Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ci.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
A'a.
Barka da fitowa, mai gida.
Sannunku.
Barka dai, mai gida.
Yau kuma me aka dafa mana?
Sai abin da ka buɗa ka gani.
La. Amarya, na kama tuwo, na ji santsi. Na saka shi a cikin maƙogaro na, na ji yana tafiya siɓil siɓil siɓil. Ina kuka samu wannan garin masara haka?
Kaga, a cikin kuɗin cefanen da ka ba mu ne, shine muka je muka siyo wannan garin.
Hakika yadda ɗanɗanon girki na ya canja, haka kuma kuɗin cefanenku zai canja.
Ai mai gida, wannan garin ba wai iya garin masara kaɗai ya tsaya ba. Akwai garin dawa, akwai garin alkama.
Amarya, uwar gida, yanzu daga yau ba za ku ƙara tafiya siyan garin masaran nan da garin alkama da garin dawan nan ba. Ni zan rinka zuwa da kaina ina siyo muku.
An gama, ranka ya daɗe.
Abu ɗaya za ku yi mun, ku kwatanta mun inda yake.
Adireshin su yana nan akan titin Ja'in Umita Plaza, shago mai lamba 15, opposite Alabil Company.
Haka kuma sabon reshen su yana nan akan titin Bello Road, opposite Zenith Bank, Kano.
Wannan ko da lemu ka iya cin sa gaya.
Da garin Mai Haja ne nake takama, idan za ku siya ku zo ku yo azama.
Haja Bita.
Kuka ce me?
Haja Bita.
Mai Haja Bita shine garin masaran nan?
Kamfanin Nigeria Limited.
Dan Allah dan Annabi, duk ran da za ku tafi cefa ne, kar ku manta da ku siyo min garin masara Mai Haja Bita.
Mai Haja, mu zo mu saya gari.
Ba a hankali, ba a hankali. Ai a hankali ne. Ake tafiya so a rinka ji. A rinka ji ya ike. Da kuma da komai da komai.
Yi a hankali.
Ki saki ma.
A kakka mun barna ne kuma garin ciniki ai.
Ai ba.
To yi magana ku, yi magana ku.
Ai zo nake in ga in zaro ki.
A'a, ba shi haka.
Ya, ni ma kuna cinikin wannan lafiya kan kuma kuna sayar da kayan keken ki.
Ina ruwanki?
To.
Ina ruwanki? Uwar asugwe.
Ni ma na gani.
Ki ki harka gabanki. Ki daina sa ido a cikin harkokina.
Ai in banda kar a ce ma na yi hanzari da na ce da kin samu iti. Linka mata. Kawai dan munafunci.
Ni dai matsala ta na ce Allah ya baki haƙuri yaya.
Na ce ki je.
To, je.
Idan ta yi tsami na ji. Bari je ni aikin da ke
Je ki, je ki ta tsamin kyaji.
Kin sha uwar riga sai ka ce yar can garin.
Rabu da ita kan mai gidan ya zo ya ji ana haka kuma ya hana. Kai maza kai cinikin nan ka tafi. Kar ya shigo ya same mu.
Na ga ke. Na ga ke. A shi kaɗai ne ko kuma akwai wasu kayan?
So nake da wasu kayan, akwai katifa, akwai tarkacen kwanuka. Amma mu fara cinikin wannan. In na ga ka siya da daraja sai in so maka da wa'annan sauran kayan.
Ai na siya da daraja, na siya jaka 20.
Ah, gaskiya ka ƙara. Ka ƙara.
Na ƙara ɗaya. Jaka ɗaya.
To shikenan, naji ka siya, naji ba da kuɗin kawai.
Eh.
Ba ku da haka ake rayuwa? A'a! Saboda Allah fa, ku kuma da girman ku ba wanda zai mata magana a cikin ku. Ana ganin girman ku a gari, ko gaya min rake kuke ya, ko kura kuke ta. Ku da ake ganin ku manya a gari da za ku faɗa a ji, amma ba za ku faɗi gai. Kin ga ke?
To me za a bari?
Na ga tumakai.
Ba na son.
Ai duk maganar da kaga zan yi maka, to magana ɗaya zan maka. Shi isa kaga dai nake so mu ƙare zance. In aka ƙare zance Allah ya rufe asiri. To magana ta ƙare. Kuɗin ka zan ɗauka can in baka, amma abin da nake so in ka tabbatar mun, wai su kenan ko kuwa?
Ba ka ga yanzu akwai ba?
Na ga akwai.
Akwai tunkiya, akwai balamu. Balamu na guda tara ne.
Dan Qur'ani.
Allah na ga balamu tara.
Ai haka nake so ni, in dai mutum na ga ya tara irin wa'annan, wai yau ka tara wa'annan.
Na?
Yau ka tara wa'annan.
Ai dai ba sata nake ba ko?
Na san ka kai mutumin kirki ne. Harka fawa kai ma da harkar kasuwanci ai haka muke.
Lokacin da zan siya ban shawara da kai ba.
To.
Yanzu ne da nake buƙata in sayar, da nake baran kira ka saya.
Nawa kai musu kuɗi?
Kana?
Nawa kai musu kuɗi?
Ba aikin ka ba ne kai?
Aiki na ne mana.
To kowace guda ɗaya zaka ba 7,000.
A wallahi na zabge jaka 3.
A ina?
A ciki.
Ai ba satowa ne ba.
Wai ya za ka yi da wa'annan kuɗin? Yanzu me za ka yi da kuɗi?
Ina ruwan ka da abin da zan yi da kuɗi? Ina mutum mai lafiya magidanci.
Yawwa, amma an gudu ba tsira ba, ka san wayannan ƴan tumakan dai kai ka san ba zan saye su daidai da wayannan kuɗin ba.
Ai ba mu je gun ƴan tumakai ba.
Ƴan awakan, wayannan ƴan awakan. Ba zan sai ƴan awakan nan daidai da uwa ba fa.
Eh, aya za a yi haka.
Yawwa, to yasa nake so Eh.
amma mu je, amma da sharadi. Wa'ancan balamomin tunkiyoyin nan.
Eh.
Wallahi ko ragi. Sisi yanda na faɗa haka zaka ban.
Na yadda, amma in dai ka yadda da wannan to za mu je gun wa'ancan ɗin.
Ba matsala.
To babu wani abu, mu ƙarasa.
Na fi ji da wancan garken.
A'a, a'a, wai ina zaka fita ne wai da tsohon daren nan ne?
Baki da lafiya. Baki ji kuka ba ne an fasa kuka?
A ina kuma?
Ba kya ji makota?
To kai ne dai ka ji kukan amma ni ban ji ba. Goggo! Goggo!
Na'am.
Kin ga wai tafiya zai yi.
Me ya faru?
Goggo.
Fita.
Wannan yarinya ce bata san rayuwa ba, bata san ta duniya ba.
Ina zaka je da wannan daren?
Ba kya jin kuka mutuwa aka yi zan je in wanki gawa. Saboda me? Dan na fita daga haƙƙin makotaka.
Ni ban ji komai ba. Kaga wallahi kar ka je a saka ka riƙa jiye-jiye daga na gane. Ka rufa kanka asiri fa.
Haka ne.
Kai.
Ban gane ba, wai ina zaka je?
Za ki ga inda zan je.
Magana fa nake maka.
Goggo mutuwa akai, mutuwa akai.
Kar ka fita da wannan daren. Ka ganka kana tafa kamar leburori sun zuba ka ko? Ki rabu da shi, wanda bai ji ba ba zai ji hoho. Magana iyaye ƙetare ta ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ki rabu da shi, shiga ɗaka ki kwanta abinci lafiya lafiya, ki manta da shi. Ki je abinci.
Kai, kai, ku shiru, ku shiru, ku shiru. Ba kuka za ku ringa yi ba. Dawo nan, dawo nan, dawo. Ba kuka za ku ringa yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku ringa cewa. Kun ji ko? Irin wannan kukan sai dai kafirai su za su yi haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya haka za ka shigo min gida da a guje?
To ranka ya daɗe. Gani ne an ci a wannan rasuwa aka yi ko?
Eh, rasuwa aka yi. Mai ɗaki na ce ta rasu.
Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
Ka san shekaran jiya ma na yo aike na ce a duba ta.
Eh.
Na aiko da wani abu na ce a duba ta, to yanzu ina kwance sai na ji kukan mutuwa.
Kuwa,
Sai na ce bari in zo. Ku yi haƙuri 'ya'yan nan. Shi mamaci idan ya rasu ba kuka ake masa ba, addu'a ake masa.
Haka yake.
Saboda kuka ga mamaci ba zai amfana komai ba sai na dama ku ƙara masa zunubi.
Abun da nake gaya musu kenan, da da nake musu kenan.
Ka gani?
Kukan nan sai dai kafiri
Kuma babu gata irin mamaci idan ya rasu a hanzarta a je a binne shi, babu gatan da ya kai wannan. Shi yasa na ce bari in bar duk wani abu da nake uzurina ya ƙare, uzurina yana nan gidan, in zo in wanki ga wannan ai maza maza a je a yi mata sutura, inda hali ma a je a binne ta.
Kai me? Kai me? Kai me?
In mata wanka.
Kai ne zaka mata wanka?
Eh.
Wayan tambaye ka.
Na'am ranka ya daɗe.
Namiji baya wa mace wanka, mace ce take wa mace ƴan uwarta wanka.
To Allah ya gafarta malam, idan na ce ni zan yi wankan ba fa laifi ba ne ka yi wa mamacin wankan. Hannuna ba ko ina zai taba ba, ko kuwa?
Wai kai, ni tun da nake a garin nan ma na taɓa ganin wani ya kiran ka gidan ka zo kai masa wanka a gidansa na gawa. Na taɓa gani? Haka kawai ka shigo min gida ka ce za ka yi wanke iyalina dan ta mutu. Kuma cikin daren nan ma ka faɗo mu ciki.
To ai gani ne cewa ya kamata a ce in mutum ya rasu ai hanzarin gaggawar binne shi.
To, amma ba dai kai za ka wanke min ita ba.
To, ni dai gani nan ko dai ruwa ne dai zan na miƙa a wanke in an kawo ruwan kuma ba a so a zubar, haramun ne a yi wa mamaci wanka gawa ruwan a zubar. Eh.
To shikenan, na bakka ka zauna din.
Muna nan. Allah gafarta mata.
Amin amin.
Jigarum jigarum.
Chief!
Jigarum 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 jigarum
Chief! Jigarum Chief! Salamu alaikum.
Chief! Jigarum jigarum Jigarum
Chief!
Cakar.
Ana wannan aikin baya.
Cakar.
Salamu alaikum ya salamu alaikum.
Cakar.
انزل انزل انزل، لا تقرب لا تقرب. نعم يا عمي.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Dama abin da aka ya rage min ne zan kawo muku ruwan wankin gawa.
Na'am.
Kar ku ga na yi jinkiri, abubuwan rayuwa ne. Dole dama mai neman duniya sai ya sha wahala.
Gaskiya.
Ba a shiga dawa dan ƙarya. To na gama kawo muku komai, dama abin da ya rage min ruwan wankan gawan nan ne. Sai da na jira na jira kan ai mutuwa, ka san shi lamarin rayuwa.
A ka zo a daidai.
Yawwa.
Yani lokacin da wannan ruhanan suke zuwa, a lokacin suke buƙatar su sha ruwan gawa. Na'am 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 ya معلم، نعم يا معلم، نعم يا معلم، نعم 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 نعم
جگرب
بس بس شيب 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 شيب، ما شاء الله.
Ga kuma kuɗinku. Ragowar kuɗinku lakadan ba ajalan ba.
Na'am.
Ga su nan.
Chip chip.
Eh.
Jigarin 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 jigarin.
Jagarab jagarab jagarab
Jigarin jigarin.
Sai maganar laya da dokokinta.
Na'am, wannan laya ita ce urgunguma.
Haka ne ranka ya daɗe.
Ka san ba a matsa ta sai an gwada da zaki.
Haka ne.
Na'am.
Kamar yadda aka gaya maka ka shiga gidan haiwan.
Ta.
Sai Asad ya taso ilaika.
Na'am.
Sai ka matsa ta za ka ɓace.
Allah iban abin da zan ba ku.
Wannan ka ɗaura ta a hannunka na dama.
To ranka ya daɗe ba komai. To ba komai. Allah ya bani abin da zan ba ku.
Na'am na'am.
Allah ya bani abin da zan mayar muku.
Da me yake ma? Kamar da kai.
A'a, ba dai kare ba, sai dai birin rana.
A ranka ya daɗe.
Na'am.
Har da wannan lamari.
A'a, ba haka ba ne.
Ma'ana.
Bi ma'ana.
In ba akwai karen zana, akwai birin layar zana.
Na'am.
Ai ni ko me za ku ga in dai zan yi kuɗi ku ga.
La ta garab.
La ta garab.
Almalu katir indaka.
Idan baka buƙata bai shi.
A'a ba komai ranka ya daɗe. In dai zan samu.
To a je a daure. Izhab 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 izhab.
San me nake so da ke?
Sai ka faɗa ina ji.
Kin san shi sha'anin rayuwa da kike ganin sa. Komai yakan iya canza. Kuma ba wani abu dawwamamme sai Allah shine dawwamamme. Yawwa. Saboda haka rayuwa ta riga ta canza. Ina ganin cewa ya kamata in canza ni ma. Saboda haka in ba ki samu damuwa ba, magana ta ce amma tana da ɗan ciwo da ɗan ƙaiƙayi. In za ki iya jure susarta to shikenan zan gaya miki yanzu. Da Allah in ba ki damu ba ina son ki koma ƙauye saboda canji, ina so in ɗan wasu abubuwa, kuma shin muna tare da ke abubuwan ba su wakana ba.
Ƙauye? Tambayar ka nake, ƙauye ni ce zan koma ƙauye ɗin?
To a ina aka yi ki?
Ban gana ina aka yi ni ba. Ai ni ka san dama ni ba kalar ƙauye ba ce, ka kalle ni sosai ka gani, kaddara ce ma ta sa na aure ka. Lokacin kana yawo da 'yar sharuka, amma in ba dan haka ba ka san ba, saboda yanzu ka fito birni ka samu kuɗi ka waye shine zaka wulaƙanta ni. To ba inda zani
Okay, haka ne. A haka ne, so tone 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 zaki min har sai kin tono ta yaya aka haife ni ko?
Ai dole ai tone tone.
A haka ne. Da garin tone tonen ki kina tonowa har a zo sanda zaki tunanin ta yaya aka haife ni ko? Shine tunanin ki ko?
A to na ga dai dan an daina ɗaukar ruwa a jarka shine zaka wulaƙanta.
Haka ne yar gwana, yar iya, yar iya zance. In an iya zance kanari, uwar zance. Ko?
Ba zancen iya zance ba ne ba.
To ai ƙauye.
Ai ba inda zani, kafa na kafan ka, ba inda zani.
Zan iya miki adalci ma yanzu in baki 100 ki dan nemi hayis haka sai ki haule ta hayis.
Allah ya sauke, ai na fi ƙarfin wannan wallahi. Ina auren Alhaji Yanzu ka yi kuɗi sannan ni ka wulaƙanta ni in koma ƙauye ko? In je in ci gaba da dakan daddawa. To Allah ya kiyaye, wallahi ba inda zani, duk abin da ka ci a nan, duk abin da ka samu a nan.
Ana miki magana kina jin mutane, ba ki da hankali ne. Za ki kama mun maka miki a in yar halarce. Yar halarce.
Malam, a yankon naman nan da Allah. Yawwa, ai maza yanko min hi.
Kamar na nawa?
Ai wannan ba lissafi, ai ni ɗaya ina cinikin nama tsiya kenan. Kawai a yankon. Dan nama.
Ya sunan nan gurin saboda in ke aikowa?
Nan wajen titin asibitin Nasara Hospital, wajen gemu mai nama.
Haka ne.
Uwayenku.
Kuna da matsala mutane. Na rasa da irin wata irin al'umma muke rayuwa ne.
Ta haƙuri, gani na zo na wuce na ganka a kwance, na je na siyo abu na ƙara ɗaya, na tarar da kai a kwance, na ce bari in tashe kan ji ko lafiya.
Ba kai min adalci ba. Ba kai tunani ba. Irin wannan abin da ake yi ba yi da kyau a rayuwa. Mutum shi kenan, ba ka san irin kwanciyar da nai, ina mafarki na mai daɗi, ina cikin annuri, ina cikin nishaɗi, ina cikin jin daɗi. Rayuwata ta canza daga nan ta koma wani gurin. Ka zo ka tashe ni. Ina ruwanka da baccin da nake? Kai ka ajiye ni?
Ya haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Kuna da matsala mutane a rayuwa wallahi. Ba dama a ga mutum a rayuwarsa ya je harkar gabansa mutane. Muna rayuwa a wata irin al'umma. Ina bacci na mai daɗi, ina mafarki na mai daɗi. Na fita daga wannan rayuwar na shiga cikin annuri. Ka zo ka yanke min shagali na. Yanzu mota ta sauke ni nan ne birni ko? Yawwa, alhamdulillah. To da Allah malam, ina ne inda ka san ana yin sha'ani kuɗi suna girma a hannun al'umma, wata kasuwa ce? Eh? Malam, kar ka ganni da kullun kaya, lafiya ta kalau, ni ba mugu ba ne. Ai rayuwa ce malam. Ba ni na ɗauko zaman bara rataya na karɓa. Ai ba ma ka zo birnin ba, in ka zo birni ai ta waige waigen ka a ɗauka ka ɗauko ƙunshi ka faki idan mutane kai wuf kai sata, to ba shi na zo yi ba. Ka shiga tsakanin nagari da Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ba abincin ka zan ci ba wallahi. Baƙo ne ni na zo cikin garin nan nake tambaya dan Allah ina ne inda ake hurɗa kuɗi.
Shin ne na kudirin ka na saburbuɗar rayuwa ta a kama da ni burkumi kenan? A rayuwa tana sauyawa shugaba. Dan Allah ka gudu da kana kaka mai da ni burkumi shugaba, a wato ciki na fara kaɗa fa.
A ni ba maye ba ne ni tambaya nake inda ake yin harkar kuɗi dan Allah.
Shugaba, a shin wai menene kudirin ka na saburbuɗar rayuwa ta kama da ni burkumi kenan? Rayuwa tana sauyawa amma ban da mai kulli.
Na'am? Malam, baƙo ne ni, ka dubi Allah ka taimake ni, ni ba abincin ka zan ci ba.
Shugaba, wai shin ka mai da ni burkumi a ka tafi ka mana, ni ba kowa mana illa burkumi na rantse da.
Wannan kana ci na so nake ka gaya min inda ake yin harkokin kuɗi, ni baƙo ne.
Akwai singa, akwai gwari, sannan kuma akwai wafa a kamfanin da suke suburbuɗa mana kuɗi a wannan lokaci.
Na?
Shugaba.
To dan Allah ka kwatanta mun ka ji.
Idan ka sha kwana, sai ka sha kwana, sai ka ƙara shan kwana, sai ka sha kwana.
Na'am? Malam, ko za ka ɗan sa ni a hanya?
Shugaba.
A'a.
Kana wa Allah.
Ni fa ba shugaban kowa ba ne, ni shugaba ban san.
Shugaba, har yanayin hanci ka na kalla sannan nake ce ma shugaba, wato dan Allah dan annabi ka tafi, ni ba kowa ba ne illa bulkumi sannan dan lukuti da ke.
Malam, abin da wai
Wallahi tallahi fitsari nake ji.
Allah haula.
Wallahi tallahi fitsari.
Kin gane? Wannan abin yana ban mamaki. Kin ga da iyayenki sun amince, da tuni na turo an yi magana. To amma ni wannan abu yana ban mamaki. Na ga ba sata, ba maita, ba wata matsala, a ce kawai laifina ina zuwa Iko.
An duba, ni ne kawai ba na son ka. Ni ne kawai ba na son ka, ba kai mun ba. Hey, ba kai mun ba. Ba wai dan kana saboda kana zuwa Iko ba ne. Na fake da wannan ne, amma kai ne ba na so. Kai ne ba na so da ita. Hey, ai ina da izini, ina da dama da zan nema mata mijin da za ta zauna ko? Ina da dama ko ban da dama? Kai ka haife ta?
Kana da dama.
Ka taya ni lokacin da zan ba da sadakin mahaifiyarta? Babu abin da ya shalle ka, ba abin da ya dame. Ke, me na gaya miki? Me na gaya miki? Gaya masa ba kya son sa. In ba sai na wurga za miki hannu ba, biyar ɗin da zan sheƙa miki kuma ta. Gaya masa ba kya son sa.
Ni gaskiya ni ba zan iya.
Ya? Gwanda saurayi da ubanki kenan. Gaya masa ba kya son sa. Ya? Yau ba za ki ci abinci gidan ba, shige shige mun gari. Shige shige mun gari. Shige mun gari. A dala, kaga ba na son ka.
Allah ya Allah ya sulhunta.
Ni ban ga lokacin da zan so ka ba ne. Kuma dai ya. Da Allah ba ita kaɗai bace a gurin ko?
Allah ya mana Allah ya
To ka je ka nemi ya ga ranar barkatai. Ha? Ni ba ka jaraba jalili ba. Ni ne ba na son ka.
Sulhunta baba.
Eh hai.
Allah ya sulhunta.
Ware ko tara wa mutane wallahi tallahi. Yau ka jaraba ko ka zo ka zace mun dan bala'i. Na ce ba na so, ba na so, ba na so. Ni ne kawai ba na son ka. Ni ne kawai ba na son ka. Amma ni in ba ban ce ba na son wani dan Lagos fa kiwa ne da kai, amma ba na son kai. Kana guri. To abin mamaki. Kai, anya wannan ka mutum ne? To kaga layar da na binne kanta ma ya hau yake wannan iskanci. Ko da yara sun tona layar nan ne. Dukkanin Allah wurin duba layar nan. La ha illa. Ya ba su tone ba. Iskanci. Kuma a kanta ma ya take ta, ya take kanta. Maimakon farraƙuna kuma shine danƙwaluna kenan.
Wallahi wallahi ba zan yadda ba. Ha kawai sai in haɗa kuɗin dahina, in hana ciki na, in hana baki na. Kuma hikke sai yanzu a ce min wai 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 mutane sun gudu. Wallahi wallahi ba dan yarda ba.
To wa kike wannan surutun? Da abin da aka yi mana za mu ji ko da naki. Ai ƙarya kike yi, ba abin da zai kani gurinki.
Salamu alaikum.
Amma da ka faɗa. A kai ma ka zo ne?
Ina.
Nan ma. Allah ya ɗora mana?
Kuce na zo na kuna ta can baki da wannan mara kunya.
To na ganka da riga a hannu.
A'a kai zafi yake baka zama zafi ba. Ai da to wai jirgun jirgun din me kuke yi a nan gurin? Me yake faruwa?
Wannan la'anannin Sudan ne sun damfare mu sun gudu.
Sudan?
Eh.
Wanda mai gari ya ce za su taimaka mutanen nan?
Na sani ni. Sun gudu. Sun gudu. Wallahi sun gudu. Sun gudu. Sun gudu. Allah ya ji kanmu.
Gakiya! Me yake nan?
Ka san ta ne?
Na san ta ma. Mai ɗaki na ce. Me ya kaki nan gurin?
Tsautsayi ne ya kawo ni. Na kawo wasu malamai nan kuɗi na, duk na sai da kayan ɗaki na, don in kori kishiyata da yarta.
Ne ma shaida.
Sun damfare ni sun gudu.
Nan ce kawo kuɗin.
Wallahi tsautsayi ne, kai haƙuri.
Munafukan banza, munafukan wofi. Kin yarda da Allah? Kin yarda cewa malamai za su boka zai taimake ki ko?
Kuma Kuma tun da kai ne A'a, tun da kai ne mijinta, ka gaya mata akwai sauran 1000 ta keken ɗinki.
Za ki yarda da hukuncin Allah? faɗa mamaki.
Wallahi ba zan biya ba. Wallahi ba zan biya ba.
A wannan magana he mai gari ya sani. Wannan wallahi mai gari zan gaya. Ke kuma ki je gida, za mu zo mu haɗu. Za mu gauraya gidan. Za mu gauraya.
Kai kuma da ka sa mutane baki, wa yake magana?
To ya za ki zo ki cika mutane kunne, ke kaɗai ce mai kuɗi?
Eh, ni kaɗai ce.
Ke da ma ba malaman za ki ansu ne? Wallahi in dai ba an bi malaman ba, zaman gidan ku duk ran mai ciki ta samu katifa.
Salamu alaikum. Yawwa. Allah ya rufa ma asiri. Allah ya taimake ka. Allah ya saka haka.
Ya aka yi?
Ka taimake ni. Ka taimake ni.
Tashi tsaye.
Ka taimake ni ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Akwai masifa a garin nan ranka daɗe. Da masifa da tashin hankali sun zo a garin nan ranka daɗe. Da annoba ranka daɗe.
Ina zuwa to Allah. Menene ya faru? Me ya faru kada a?
Wa'annan bakin Laraba, Allah ya taimake ka.
Masu taimako.
A'a, ai ba za a kira su da wannan sunan ba yanzu ranka daɗe. Masu cuta dai.
Ka je wurin su ne?
Da ha'ila. Ai akan yaron nan ranka daɗe da nake auren nan ranka daɗe. Ai zuwa ne suka bani laya, na zo na haka ƙofar gida na dubin ne domin kai yaron nan ma ya zo shi ƙofar gida ta. Kaman an kira shi ranka daɗe. Kullum sai ya zo, magana ta yi ƙarfi, yarinya ta bijire mun. Na koma in yi gargaɗi, Allah ta baje ka. Bacin kaga ranka daɗe da bala mata kushi ta tunkiyoyi na tara. Akuyoyi guda bakwai ina nake roƙon ka dan Allah a garken ka gaban biyar sai rage rage zafi, Allah ta sun gudu.
Ya ga ka ko a garke ka baka guda biyar. Ba kai ne da tun da kun shirya da yaron nan ka dan aka zo aka kai ƙyale ka na yi. Kar ka manta nan na zo ne maka nasiha cewa ku daidaita da yaron nan. Yana son ta, tana son shi. Ai baka ji ba.
Haka ne.
To tunda baka ji ba ai shikenan.
A A
Jiki magayi. Wallahi jiki magayi.
Ni zan ja da ikon Allah ne kuma ashe na haɗu da yan damfara.
To shikenan, to je ka.
Na Ka taimaka mu.
Ai ba za ka ja da ikon Allah ba ko?
Ni din banza.
To
ko guda biyar ne ka taimaka ka bani rage.
Idan baka bar wurin da ba, idan ba sai na kira maka garuje yayi sama sama da.
Ka kullum.
Sun gudu. To. Ke?
Ah, sun da zuwa. Mai gida. Sun da zuwa. Sun gudu zuwa.
Yanzu muke san abin da ake faruwa.
Me ya faru?
Ina yan Sudan da suka zo? Billahi zai sun gudu.
Sun gudu.
Duk wanda ya karɓi magani a wurinsu ashe aikin banza ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya zami? Malam, ba na son wannan maganar ta je fa fada birni. Kaga ba na son abin da zai sauke ma wannan rawani. Dan ba zan ji daɗi ba. Ah, matan mai unguwa ba rawani.
Ke da Allah na zuwa. Shi mai unguwa ai banna yayi shi can aka cire masa. Nasa daban ne ba iri ɗaya da nawa ba. Bari in ga baki wata magana. Mutanen nan kin ga dai ba kawo su ne ba. Muna zaune suka zo. Suka ce suna da magunguna za su taimako, na ce da su to ba kuɗi a gari. Talakawa mutanen mu suka je suka dinga kaɗa dabobin suka danka masu.
Malam dai baka ansa ba dai ko?
Ba su ne ba.
Kayan nasu.
Su zuwa?
Su mutanen naka ma.
Wai kayan me ne nasa?
To ni na sani ina cikin gida. Ai ban sani ba. Tambaya nike.
Da Allah kake bata mana rai.
Eh, haƙuri.
Sun gudu.
Sun gudu.
To ɗaya na san yadda zan yi. Su shamaki zan sa zauna a fada. Duk wanda ya zo su burkake shi. Ni ko bana jin daɗi a zauna a bana jin daɗi.
Wanda dai ai musu Ai musu hakan.
haka. Yayi abin da za yi kenan.
Shi yafi sauƙi. Kai musu hakan malam.
Abin da za a yi kai Amma da abinci ba za a ci abinci ba.
Allah dai ya sauke. Yau yaran kuma ya zami da su?
Kullum kullum ina gaya muku wannan matsala. Bai kamata mutane mu dinga zuwa muna ba su kaya ba a ba da kuɗi. Wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, amma inda nake nuna kowa sani cewa ko ba haka ba, ba zuwa muke. Wannan san ne. Amma bai kamata mu dinga zuwa ana ba mutane ba sa ba. Ko ba zuwa muke ba, ba zuwa muke kuma ana abu ko ba haka ba.
Na'am, na'am.
Mu za ka zo ka rena iskanci. Mu za ka zo ka yi rashin Mu za ka zo.
Alhaji Mahanga.
Mu za ka zo ka
Ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi. Kar ku kashe ni, ba ni da tsarki. Kar ku kashe ni, ba ni da tsarki, dan Allah.
Za mu ma ko kuma
Ranka ya daɗe.
Ko kuma mu sa mata.
Ranka ya daɗe, kafin mu.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Hau mota mu je mana.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wurin 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a.
Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da manya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Electro Mall.
Electron Mall.
Electromall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electromall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
Zo ɗauki iyalinki mu je duka Electromall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargaɗo mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa, me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin, in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a namba 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electromall, Electromall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje.
Kaji.
Ya ga rami. Ya ga rami wallahi. Ai ya ga rami.
Gaskiya ba zai
Kawai za ka riƙe ta gaba. Rike gaba, riƙe gaba.
Ba na son surutu ne ana wannan. Ka gani? Wani ba ya san ba a so ake sani kana aiki.
I'm sorry. Yawwa, ya shiga, riƙe shi a cikin. Rike kafafuwan gaba.
Shikenan.
To Musa, shikenan. Kawai ko Allah. A ba shiga ba.
Kai, kuna da matsala mutane, kuna da matsala Hausawa.
An abi.
A'a, ina zuwa da Allah. Yawwa,
Allah sarki. Kai.